Amma Iran ta ce tana taimakawa Hezbollah a wannan Hamas. Eh, sai muka ce Ismaila Haniya, ɗaya daga cikin shugabanninsu na Hamas, ya je Iran, a Iran aka kashe shi. A nan mun faɗa. Amma yanzu waɗannan matsayatan 'yan Shi'a, muka ce yau da Ismaila Haniya Saudiya ya je aka kashe shi a can, da ahli sunna sun shiga uku a duniya. To ban san yadda za ka yi ka gamsar da mutane ba, kai da kace kana taimakon mutane don su yaƙi wasu mutane, sannan baƙonsu ya zo, sannan shugaba izo kuma aka kashe shugaban a ƙasar ku. Ko ka ce wai an siyar da bayanai, da an ce daga wata ƙasa aka harbo missile aka kashe Ismaila Haniya. Daga baya sai ta bayyana cewa ƙarya ne, daga cikin Iran ɗin ne aka amfani da missile aka tarwatsa gidan da yake. To yanzu sai gashi rigimar da ke faruwa yanzu a Lebanon kwanan nan, mutane da ba su san cewa an kashe Hassan Nasrallah ba, shugaban Hezbollah. Kuma abun mamaki, meeting suka ƙulla na sirri, sai mutumin da yake wato ɗan kusa sannan zai iya sanin akwai meeting ɗin. Amma abun mamaki, mataimakin shi bai je ba, mataimakin Hassan Nasrallah bai je meeting ɗin ba. Ya aka yi Isra'ila ta san ana meeting ɗin? Da yake nan shi mataimakin Hassan Nasrallah, ya aka yi bai je meeting ɗin ba? An kashe Qasim Sulaimani bayan Amerika ta gama amfani da shi wajen rage adadin musulmi a waje. Yanzu Iran ta gayyaci Ismaila Haniya, ya je ƙasar ta an kashe shi, shugaban Hamas. Yanzu Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, da Qasim Sulaimani ko da shi yanzu Hassan Nasrallah, ba nan na faɗa muku na ce ƙarya ne cewa ba ranar da za a buɗe a yaƙin gaske tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila? Na faɗi wannan kuma faɗa ba? Yanzu ta kashe Qasim Sulaimani ko yanzu Hassan Nasrallah. Ai Hezbollah tana daga cikin ƙungiyoyin da ake ganin suna da tattali da makamin da kowa suna iya tunkara a duniya ko? To yanzu an kashe shi. To ku jira ku gani, shin Iran za ta fito te gaba da gaba da Amerika yanzu haliyan, ko za ta yi gaba da gaba da Isra'ila? Wallahi mutane inda sun san Shi'a, babu makamin da wayannan maƙiya Allah suke amfani da shi da sunan musulunci suna cutar da musulunci kamar 'yan Shi'a. Wallahi babu. Kuma ku je ku jira ku gani, ni na faɗa maka. An kashe Hassan Nasrallah, shiru zaka ji kamar mushriki ya ci shirwa, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya yi shiru. Ko kun ga an ɗan tada wata ƙura ta kwana 2 ce, daga nan kwana 2 bulbulbul shikenan kawai sai a gaba. Kafin shi shugaban ƙasar Iran ɗin, kakkumanta Ibrahim Ra'is ba ya mutu ba? Eh, wanda bai san Shi'a ba zai sha wuya. Da wuya ka samu wata ɗa'ifa, wata ƙungiya da ta haɗa su, da ta haɗa sifa ta munafukai 100% irin waɗannan mutane. Amma yanzu ba za mu ce komai akan mutum Hassan Nasrallah ba. Za mu jira tukunna mu ga sai yadda yanayi yayi, sannan mu zo mu faɗa muku waye Hassan Nasrallah, me aƙidun shi, tsawon wani lokaci aka ɗauka maƙiya Allah suka amfani da shi. Suriya da aka tarwatsa, aka kashe adadi na musulmi da babu iyaka, wasu guraren har sai da ta kai ba ma makami ake amfani da shi ba, guba ake fesa ma al'umman musulmi a kashe su. Waye ya jagoranci ma wannan? Duka in lokaci ya yi kaji, ka je ka kalli mutanen Suriya, za ka ga me suke yanzu da suka ji labarin Hassan Nasrallah ya mutu. Allah ya kiyaye. Ya mu bari mu ja littafi mu ci gaba da karatu. Kana yulaqabu bi shi'i. Wa amma man kana min atba'i Muawiyah, amma wanda ya kasance daga cikin mabiya Muawiya, fa innahu kana yulaqabu bis sunni, ana masa laqabi da wai ahli sunna ne. Kaji maƙaryatan banza. Yuriduna, suna nufin anna lazzata shi'i.
Lafazin shi'i tuqabilu sunni, ita ce a muqabilin mai sunna. Wanda wanda yake taimaka masa Sayyidina Ali yake goyon bayansa shine dan shi'a, wanda ke taimaka masa sayyidina Muawiya yake goyon bayansa shine wa dan sunna. In banda muka zo muka fara bayani, ai da cewa suke wai ahli sunna su suke da hannu gurin kisan al-Imam Husaini. Allah ya tsine maƙaryaci. Wa anna hadhihi al-muqabala, wannan kalmomin bainal lafzatayn, tsakanin waɗannan lafazi guda biyu, kanat mashhuratan, ta kasance ta shahara ayyamin sahaba, a kwanakin sahabbai. Sai malam ya ce faɗar waɗannan kalmomin a ce wai in an ce shi'a mai taimaka ma Sayyidina Ali, sunna mai goyon bayan wa Muawiya, wa hadha iftira'un, wannan kirkirar ƙarya ne, tukadhibuhu al-haqa'iqu tarihiyya, haqa'iqu abin da ya tabbata na tarihi yana ƙaryata wannan. Min ijtima'il ummati al-islamiyya, na haɗuwar al'ummar musulmi, fi dini, a wajen addini, wal imani, da kuma imani. Wa tukadhibuhu an-nususu, sannan nassoshi tana ƙaryata shi, allati awrattuha, wacce na kawo ta injimalan, an Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardahu, min kutubihim, daga littattafansu, wa mu'allafatihim, daga abin da aka wallafa, fadlan an mu'allafati ahli sunnati wal jama'a, ballantana kuma littattafan ahli sunnati wal jama'a. Yaqulu al-Yaqubi al-mu'arrikh shi'i, Yaqubi al-mu'arrikh shi, akwai malaman da zaka ga ana ta jayayya in sunna ne ko in shi'a ne, saboda ɗaya daga cikin illar shi'a shine idan akwai wani malami na sunna, akwai wani malami na shi'a, sunan su iri ɗaya, to ɗan shi'an sai ya littafi sai a jingina wa ɗan sunna. Da yawa mutane ba su san cewa Ibnu Jarir Tabari guda biyu ba ne, akwai na sunna, akwai na shi'a, kuma duk shekara ɗaya suka rasu, kowannen hijira 310. Da haka wancan ɗan shi'an sai ya rubuta littafi, in baka sani ba sai ɗan shi'a ya ɗauko maka sai ya ce ai gashi Ibnu Jarir Tabari ya faɗa. Amma kai baka san Ibnu Jarir Tabarin ba, nasu ko naku. Haka Ibnu Qutayba guda biyu ne, akwai Ibnu Qutayba dan sunna, akwai Ibnu Qutayba dan shi'a. Shi wancan dan shi'an shine ya rubuta littafin al-Imama wa Siyasa. To sai dan shi'a ya ɗauko maka littafin Ibnu Qutayba dan shi'a, sai zo yana ce maka ai gashi Ibnu Qutayba ma ya faɗa. Kai sai ka ɗauka Ibnu Qutayba na sunna ne, baka san littafin shi'a ba ne, kuma dan shi'a ke maka hujja da shi a kuma madadin littafin sunna. Wa wajjaha Muawiyatu, Muawiya ya fuskantar da Busra bin Abi Arta'ata, wa qila Ibn Arta'ata al-Amiri, min Bani Amir bin Lu'ay, fi 3000 rajulin, cikin mutum 3000. Fa qala lahu, sai ce masa: sirka tafi, hatta tamurra bil Madina, har sai ka wuce da Madina, sun mamdi, sannan ka wuce, hatta ta'ati Sana'a, har sai ka je Sana'a, fa inna lana biha shi'a, to muna da wato magoya baya a can. Wannan ya zo cikin Tarihu Yaqubi. Thumma intahat ma'arakatu Siffin bi mas'alati tahkim, mas'ala ta Siffinu ta ƙare da hukunci da aka yi, allati nataja alaiha inqisamu jaysh Ali, wanda daga wannan ne aka samu sakamakon rabewar rundunar Sayyidina Ali ila firqatayn, zuwa gida biyu. Firqatun inharafat anhu, wani ɓangare ta karkace, wa ankarat alaihi amrat tahkimi, ta inkarin al'amarin hukunci da aka yi. Thumma nabazuhu al'ada, sannan suka wato jifi Sayyidina Ali da ƙiyayya, wa ta'anu fihi ta'anan shadidan, suka soki Sayyidina Ali limuwafaqatihi ala tahkim, saboda daci wanda ya akan hukuncin da aka yi, wattafawudi wan nuzuli ala hukmil bashari, da tada hayaniya da kuma sauka akan cewa su ba su yadda da hukuncin mutum ba, su ne khawarij. Za'imina annahu, suna faɗa cewa yadda al'amarin yake, fala hukuma illa lillahi, ba mai hukunci in ba Allah ba. An gane? Ba mai hukunci in ba Allah ba. Fan shaqqa haula'i anhu, wa'annan sai suka rabu, wajtama'u, suka taru, fi qaryatin, a wata alƙarya ana ce masa Harura. An gane? Yasa daga cikin sunayen khawarij da ake jingina musu akwai jinginuwarsu zuwa ga wannan gurin. Naka mutum ko zuwa ya ko mace ko namiji, sai a ce masa kai kana daga cikin ahlu Harura. Wantakabu, suka zaɓi ra'isan, shugaba, lahum, gare su, khalifatan alaihim, cewa shine khalifa. Wa kharaju, Suka fita wasaru ala Ali wal muslimina sauratan azima, suka wa Sayyidina Ali zanga zanga da kuma musulmi zanga zanga mai girma. Azmat fihimul fitnatu, fitina ta girma tattare da waɗannan mutanen. Washtadda bihim al khatar, haɗari ya girma akan waɗannan mutanen. Faqatalahum Ali, Sayyidina Ali ya yaƙe su, wa hazamu, ikariya su, walakin baqiyat minhu baqiya, sai dai wasu sun ragu wayannan khawarij. Lokacin da aka yi qadiya ta tahkim, hukunci da aka yi dan a samu sulhu da daidaituwa, dan da rigima ta ƙi rigima, aka ƙi samu yadda za a daidaitu, sai aka ce to a yi hukunci. Sai aka yi hukunci. To hukuncin da aka yi, su wayannan da bai musu daɗi ba shine sai suka ware, su ne khawarij. Sai suka ce ai ba wani mai hukunci sai Allah. Daga nan ne ake faɗa cewa wannan kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Kowa ya san dama ba mai hukunci sai wa. Akan wannan ne da suka balle, Abdullahi dan Abbas ya tashi ya je muƙabala da su, aka samu adadi mai yawa suka dawo suka tuba suka gyara. Wayanda suka ƙi tuba ɗin ne suka ɗauki makami don faɗa da Sayyidina Ali, su ne kuma Sayyidina Ali ya yaƙe su. Da wannan ne malamai suke cewa dan an samu wasu mutane sun ware, ƙarƙari Abdullahi dan Abbas, kawari su kashe mutane suke su a gurin su, duk wanda ba su ba ba musulmi ba ne, kafiri ne. Amma haka Abdullahi dan Abbas ita shi ya je ya zauna ya muƙabala da su, ko muƙabalan ita ta yi sababin dawowar da yawa daga cikinsu. Amma yau da za a ce wa malamai a je a zauna da 'yan bindiga a tattauna da su, wanda zai ce a tafau, wanda kuma kawari sun fi 'yan bindigan nan haɗari. So da su ba su ɗauka kashe mutane addini ba ne, ba su ɗauka.